Ta na zauna lafiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Ya jikin naki?
Sannan Hauwa. Na rantse da Allah, duk wanda ya miki wannan abin ba ƙyale shi zani ba, kowaye shi. Saboda me duk jiki rauni, wallahi sai mun ɗau fansa. Na rantse kan maki magana sai mun ɗau fansa. Duk jikin gashi nan tabo.
A'a Hajara, kar ki shiga cikin wannan magana. Ku yi haƙuri. Abin da zai faru ya riga ya faru, su kuma su je don kansu.
Haba, ya ma za a miki wannan abun a cewa ya ƙyale? Zancen banza ma kenan. To yanzu haka suna can gurin hukuma ma duk wannan abin da suke.
Salamu alaikum. Alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawwa. Inna lillahi. Sana'a. Ya jikin?
Sauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Aminu, da Allah ku dan bani guri, da Allah zan dan gana da matata.
Taɓe jan, wace irin ka ga matarka? A yanzu ka san matarka ce? Na ce yanzu ka san matarka ce da ka bari matarka ta mata duka da ita da 'ya'yanta, jibi jikinta duk ciwo, duk tabo, duk an mata lahani. Yanzu ka san matarka ce? Na rantse da Allah ba za mu yadda ba.
Hajara, dan Allah kar ki ƙara cewa komai. Tashi ku je.
Ban gane ba. Domin duk mutumin da aka yi wa ‘yar uwarsa irin wannan barna dole ya harzuka. Amma ita wacce abin ya faru, ita ‘yar uwar taku, ita ta sani. Ta san irin ƙaunar da nake ba, ta san idan ina nan ba zan bari haka ta faru.
Idan ma sa mutum aka yi wannan abin to zai gani a tunda suna gaban hukuma ai ko? Ta hukuma ta ji mana hakkin. Zo mu.
Kai ka sani matsoracin kawai, lusarin namiji matsoraci, kuma wallahi sai mun ɗau mataki.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri don Allah, kin san ba na gidan ne wannan abin ya faru. Sanin kanki ne da ina gidan nan kin san ba zan bari haka ta faru da ke ba.
Ni ma in dan tun ne magana ta wuce. Amma na san 'yan uwana ba za su haƙura ba. Za su ce sai sun ɗauki mataki.
Ni ban ga laifinsu wallahi. Wallahi ban ga laifinsu ba duk irin matakin da za su ɗauka akan wannan al'amari. Amma Delu ta haɗa kai da 'ya'yanta sun yi wauta kulu. Amma ba komai.
Maganar yanzu haka ai tana hannun 'yan sanda. Kuma wallahi ko da kotu za a kai maganar nan, ni a shirye nake da in faɗi abin da na sani akan wannan magana.
Ni dai ina roƙon alfarma guda ɗaya. Don Allah ka nemo min wani gida. Gaskiya ba zan sake komawa wannan gidan ba. Saboda in na koma kuma wata ran ban san me za su min ba, kar su je su lahanta ni.
Gaskiya ne Hauwa, ban ce ba zan karɓi hanzarinki ba, amma mu dai ɗan dakata tukuna har wannan turka-turkar ta wuce. In ya so sai mu zauna mu nemi mafita mu fidda tsarin da ya kamata a yi.
Shi ke.
Allah ba ki lafiya. Ina ita Jamila, wani ɗaki take?
Likita ya sallame ta ɗazu saboda rauninta bai kai nawa ba.
Wannan ƴar ƙaramar yarinya.
Yanzu ke Delu da hankalinki da komai, kika haɗu ke da 'ya'yanki kuka haɗa kai kuka zo kuka aikata irin wannan ɗanyen aikin. A kanki aka fara kishiya ko kishi hauka ne? Ko ke kaɗai aka taɓa yi wa kishiya a duniya? Ke kuma Ummi, kika baro gidan mijinki ba da izininsa ba, bai sani ba, kika to kuka yi taron dangi kika taya uwarki faɗa. Ko? Kai kuma ƙaton banza, ƙaton wofi. Kana namiji babba a gida wanda kai ya kamata ka shiga tsakani ka hana wannan rigima, amma da kai aka taru aka harsasa ita rigimar ta yi ƙarfi. To yanzu wa gari ya waya.
Yaya da fa ka san halin da muke ciki a cikin gidan nan, ka san irin baƙin cikin da muke haɗiya a cikin gidan nan. Wallahi da baka zo ka sa mu a gaba ka ne mana wannan faɗan ba. Kawai da ni da 'ya'yana an maida mu saniyar ware a cikin gida. Tun da matan nan ta sako kafarta cikin gidan nan fa, babu wanda yake gani da mutunci a cikin gidan nan daga ita sai 'yan uwanta. To, tunda shi ba zai karɓar mana 'yancin mu ba shine ni kuma na ga gara mu mu haɗa kanmu mu karɓar wa kanmu 'yanci, shi yasa muka yi mata haka.
Gaskiya ne, kun karɓa wa kanku 'yanci, gashi ta ƙare muku a nan inda kuke a yanzu.
Duk fa abin da ake mana a cikin gidan nan wallahi ɗauke kanmu muke yi muna kaucewa fa. Ka gani da yake ita yake goyon baya, duk abin da ta yi ita ce ba ta laifi. Ai tun da aka kawo mu nan ɗin bai zo ya ga yadda muke ciki ba ko?
Ya yi min daidai kuma gaskiya ko ni ne ba zan zo ba. Da bala'in ku zai ji da kuke yi a gida ko kuwa da ɗan abin da ya samo wanda zai ci da ku zai taho ya tufa fituka ya zuba mai ya yi waye ya yi waye ya zo gurin bala'in ku.
Kawo, ka gane ba.
Fa tuntuni fa an daɗe fa ana taka mahaifiyar mu a gidan nan. Kuma wallahi yanzu kawai abin ya ƙare kawai, ko shi mai gidan ya sake yi mata wani abu da muka ga ba daidai ba ne, wallahi sai mun mara hukunci kawai, shi ne kawai magana gaskiya.
Wallahi kuwa duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Delu, to kin ga wannan shine irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yanki. Saboda haka wannan ya ishe ki.
Malam, lokacin da aka baku na ziyara ya cika.
Shikenan. Ni zan tafi, zan je na gaya mai gidan naku da roƙe shi ko zai zo ya
Shi ne mutum.
To dama yaya dama ba belin namu ka zo yi ba kai ma?
Mu je mana, mu je mana.
Security arrangement tonight, we have two services vehicle on the ground. Our location Ring Road. Area of phase one is calm. Confirm you got it.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Inspector.
No.
Ina ganin ɗan tambayoyin da za ka yi mata, ina ganin kamata ya kaɗan takaita su saboda tana buƙatar ta samu hutu.
Ba matsala in Allah da dokta.
Yawwa, to na gode.
Na gode.
Insha Allah.
Madalla.
San yaya cikin naki?
Ke da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Allah ya sauke. Sunana Inspector Hamza. Ni ne jami'in da nake bincike akan rigimar da ta faru tsakaninki da abokiyar zamanki. Dalilin haka ne ya sa na zo domin in miki wasu 'yan tambayoyi. Na farko zan so in san yaya aka yi abin ya faru tsakaninki da ita.
To, kusan tun lokacin da na zo gidan muke yawan samun saɓani da ita. Tana ikirarin tun da na auren mata miji babu ni babu zaman lafiya.
Shi ne abin da ya faru bayan nan? Ya aka yi wannan kan naki wa ya zubar miki da jini haka? Ka samu.
Gidan da na baro akwai ‘yata wadda duk lokacin da aka yi hutun makaranta takan zo gurina ta yi hutu. To haka ne.
Salamu alaikum.
Jamila, sannu da zuwa, sannu da zuwa, ya makaranta? Da an yi hutu.
Eh, mun yi hutu jiya, da yake dare yayi shine na bari yau na taho.
Ikon Allah, to sannu da zuwa. Sannu sannu.
Ina wuni? Lafiya. Gajiya. Mun same ku lafiya?
A'a, kai sannu da zuwa. A'a. To mu je ciki.
Sai ka ce wadda ta dawo daga Saudiya, 'yan makaranta.
Ce da Allah ki dan zubawa Jamila abinci, ta zo ta same ni ɗakin na ba komai.
To yanzu abincin wa ke so a bata? Abincin nan na ga dai an gama kuma an raba an ba kowa nashi. Ko na ƴaƴana zan ɗauka in bata ko kuma ni ce zan haƙura da na in bata?
Ha ba yaya. Ai inda kara ke ma Jamila ƴarki ce. Ko ban zo na ce a zuba mata abinci ba, ai kya zuba mata. Ballantana ke ce da girki kuma na san da akwai abincin nan.
To babu abincin Hauwa. Tukunyar gata can ya ƙare. Da ta san tana cin abincin ta ƙi zuwa da wuri, sai yanzu da aka riga aka raba aka ba kowa nashi za ta zo?
Yaya, me yasa kike min irin wannan? Gaskiya abin da kike min ba kya kyautawa. Duk lokacin da wani nawa ya zo gidan nan kina bakin cikin abin da zaki bashi ya ci. Haba dan Allah.
Hauwa kenan. Ke kuma da yake dangin naki mayin wata ne, kowa in ya zo sai an zuba abinci an bashi ko?
Ba ina daga waje ina ji ana wani ɗan hayaniya kamar ana ɗaga murya. Ke da uban waye shi ke nema ya ɓata miki rai.
Kaga wannan ƴan renin hankalin ce, wai akan na hana yarta abinci ta zo take so ta gaya min magana.
Wa na lura fa kina ma wata wani gani gani a gidan nan. To ki sani fa na rantsi da Allah kina mata irin wannan abin. Na rantsi da Allah zan karya ki bas. Kuma ai komai ba ai na rantsi da Allah babu abin da zai faru.
La sarki, da mai huce takaici. Allah dai ban mun kai Nasiru.
Saboda haka a kiyaye. Ba kowane kallo nake so a rinka ma uwata ba a gidan nan. Ba wanda ya isa wallahi don komai gidan nan. Ya mata gani gani wallahi ina ya ɗaga shi buga shi da ƙasa na rantsi da Allah.
Gaya mata Nasiru. Allah maka albarka. Da mai huce takaici.
Abin da kuka iya kenan daga ke har 'ya'yanki marasa tarbiyya.
Mama, dan Allah ki dawo ɗaki, in dai akan abinci ne na ƙoshi ba na ci, wallahi ba zan ci ba, na ƙoshi.
Eh, na lura duk lokacin da kika zo gidan nan ke da uwarki kira ma kira sa uwarki ta ma mama na wani gani gani da ba shi ne ba. To na rantsi da Allah ina iya miki hukunci dan ba za ki san lokacin da zan sace ki ba in kin yi lungu. Na rantsi da Allah daga min ki, na rantsi da Allah kuma bulala, na rantsi da Allah ba zan karya ki wallahi Allah ina ga miki. Wajen kawai mutane kawai kawai ba mutunci. Ji Kun tsira.
Haka za ku ƙare.
Ba ku zo kuma to shi kenan. Tsohuwa, ina gaya miki daga yau. Wani da Allah duk wanda ya miki wani wani a nan gidan. Kada ki ce uffan, kada ki furta komai, kawai ki mun magana.
Ai Nasir, yanzu ma ban san kana ciki ba, da na san kana ciki ai da kai zan haɗa ta. Ban sani ba, ka gane? Shiga ɗaki, abincinka yana nan da na ajiye maka, ka je ka ɗauka.
Tun da ban yi kiliya da ita ba.
Wai ita ga ƴan gwal ta zo an hana ta abinci, to ai nan gidan ba gidan ubanta ba ne, ta tafi gidan ubanta ta ci abincin mana. Ko dole ne sai ta ci na nan gidan? Shata ba.
Shi yasa har zulumin zuwa wurin ki nake yi, mama, saboda bana so in zo gidan nan in tarar da ke a haka. Yanda kuke tare da abokiyar zaman ki bana jin daɗi.
Fitinanniyar matan nan ce Jamila, na rasa yadda zan yi da ita wallahi.
In ban da kaddara ma mama, menene wannan?
Ba komai, ai malam ya kusa dawowa. Idan ya zo zan sanar masa duk abin da yake faruwa. Wallahi na gaji da wannan abubuwan da ake yi min. Ko dai ya ɗau mataki ko kuma a san abin da za a yi. Ita ta yi min, ɗan ta yi min, da wanne zan ji? Gaskiya na gaji. Bari ya zo.
Ni dai mama kawai zan koma gida, in ya so sai in ci in karasa hutuna a can. Wallahi na gaji da zama a gidan nan.
Ba inda zaki. A nan gidan zaki zauna tare da ni. Matsawar ina gidan nan ke ma kina gidan nan. Babu inda zaki har sai kin gama hutunki a gidan nan. Sanda dawa malam.
Yawwa sadu. Ashe kuma wasu Jamila yan makaranta an zo hutu.
Sun dawo hutu ɗazun nan ta
Alhamdulillah.
Malam, ina so ne in gaya maka matsalar da nake fuskanta a gidan nan. Ban san me na yi wa yaya ba. Duk lokacin da wani nawa ya zo gidan nan sai ta dinga baƙin ciki da fitintunu iri-iri. Ko ruwan gidan nan wani bai isa ya sha ba.
An sake yin faɗan ne?
Ni ban biye mata mun yi faɗa ba. Mun dai yi cacar baki. Ta faɗa ni ma in faɗa saboda abin ya ɓata min rai. Muna cikin haka Nasir ya zo. Na ga abin ya yi yawa kawai na shige ɗaki na rabu da su.
Hawa'u, don Allah don Annabi ki ci gaba da haƙuri da Delu. Ina sane da yadda kike haƙuri da Delu da 'ya'yanta. Amma don Allah don Annabi ki ci gaba da haƙuri da su. Amma kuma ina tabbatar miki da cewa zan ci mutuncinsu daga ita har 'ya'yan nata. Mutanen banza, mutanen wofi.
A'a a'a malam. Ban gaya maka dan ka je ku yi faɗa da ita ba. Na gaya maka ne dan ka same ta kai mata nasiha dan mu zauna lafiya. Na gaji da wannan fitintunin. Daga na je na ce ta bana a Jamila a ɗan zuba mata abinci ta ɗauko tafiya shi kenan fa tashin hankali. To me ka faɗa a wannan har da gori?
Ki ban da ita kawai. Ki ban da ita. Delu! Delu! Delu!
Na'am malam.
Wai dan Allah don Annabi Delu. Ke bai isa don Allah ba za ki haɗa kai da ke da abokiyar zamanki ku zauna lafiya a gidan nan ba? Ke kenan kullun takale takale, yau ki takalo wannan, gobe ki takalo wannan.
Au, au. Ta je ta haɗa ni da kai kenan ko? Ai dama na san sai ta je ta gaya maka.
Ta haɗa ni da ke ko gaskiya? Eh?
Ai ta saba munafunci ne da annamimanci, shi yasa za ta je ta gaya maka.
Ke bari ki ji, na san halin kowa a gidan nan, babu wanda ba san halinsa ba. Ke ma kin san Hawwa'u, haka kawai ba za ta yi miki kazafi ba. Ke ku duk irin takale takale, duk inda za a yi kar a zauna lafiya a gidan nan, wallahi na san ki, na san halin ki ne.
Ni din?
Ƙarya za a yi miki?
To kai malam bari ka ji in gaya maka. Ba fa tsoron ku nake ji ba daga kai har ita, bari in gaya maka duk abin da ta je ta faɗa maka na yi. Yawwa, dama ai da an soma magana a gidan nan kai a bayanta kake. Ita ba ta laifi sai ni.
Ba magana ce ni abin da nake guje miki hankalinki baya kai. Ni abin da nake guje miki kada a banza da wofi girman ki ya faɗi. Eh, girman ki ya faɗi mana. Kin je kin haɗa kai ke da yarki. Gaba ɗaya kun hana wannan baiwa Allah lafiya, mutanen banza, mutanen wofi. Haka kawai.
Au, au, i, ƙwarai, ai na sani, wallahi zaka faɗa malam, zaka faɗa wallahi. Ai ba sunan da ba za ka kira mu da shi daga ni har su ba a cikin gidan nan. Ba abin da ba za ka gaya mana ba wallahi tallahi. Ni na sani, sarai za ka iya faɗa ka kira mu da sunan da kake so, amma wallahi ka yi wa kanka da abin da ka yi.
Ai halin ku ya ja muku. Wallahi halin ku kuma ki sani. Daga ke har yaki babu wanda ya isa ya kori yarta a gidan nan. Abincin da take ci ba ke kike ciyar da ita ba, Gidana ne, saboda kun ba za ta daina zuwa gidan nan ba. Duniyar banza, mutuniyar wofi.
Kai malam. Ha? Waya haka ne ni?
Ya haka ya?
Ai dama ni na san wallahi duk wannan bambamin da kake ko wallahi na san akan ta kake yi wannan yarinyar. Wallahi na san akan ta kake yi. Wato agola ta fi ƴaƴan masu gida. Mun taɓa agola to tattara muka kore mu mana ni da ƴaƴan duka. Ha kawai kullum akan wannan figaggiyar yarinya kamar iska za ta ɗauke ta kullum ka hana ni in sha ruwa a cikin gida. An hana ta tafi gidan ubanta ta je ta ci mana. Su ma ƴaƴan na gidan ne shi yasa suke ci, ba za a ƙara ba ta agola abincin ba. An hana ki abincin.
Bayan mijinmu ya same ta ya yi mata faɗa, ban san me ya gaya mata ba. Da 'ya'yanta suka shigo, ta gaggaya musu maganganu wanda yake suna da nasaba da sa'insar da muka yi da ita a ranar.
Su yaran nata nawa ne kuka yi rigima da su?
Su biyu ne. Akwai Ummi wacce take aure a nan kusa da mu, sai kuma Nasir wanda shi kuma baya da wani aiki sai shaye-shayen giya.
Lokacin da suka fara takalar ku da rigima, ya abin ya kasance?
Lokacin ni ina ɗaki, ita kuma Jamila tana tsakar gida tana wanki.
Jamila! Jamila! Ke har kin isa a ci mahaifiyata mutunci a kanki? Saboda an hana ki abinci? Za ki kai munafurcin ta? To an hana ki abincin. Je ki kai munafurcin gidan wajen ubana? Eh?
Ni ban san komai akan wannan maganar da kike
Ki san komai ba.
Kuma ke kin san ni ba tashi hankali ya kawo ni cikin gidan nan ba. Da barin mahaifiyata tana aure a cikin gidan nan ba, ba abin da zai kawo ni cikin gidan nan, saboda duk abin da kuke da a gidan nan mahaifina yana da. Yana da shi.
Aha ba. Ai ban gani ba. Na ɗauka ya tsintuwa ce ta zo gidan uban wani cin arziki. Mara kunya fitsararriya.
Tunda baki ji kunya gaya mun wannan maganar ba, ni kuma ba zan ji kunyan maidan miki da martanin abin da kike faɗa mun ba.
Wani irin wulaƙanci ne wannan daga zuwa ki zaki rufe yar mutane da duka dan neman rigima an tare mata
Zaki baki nake so. Ya nake so
Ya ma za ki shiga faɗan ki bari ki dare ni.
Ayi, a da ki banza ko? Na ƙin bari. Na ƙin bari. Ba zan matsa ba. Ba.
Menene?
Wannan ƴan renin hankalin muke so mu daidaita zama ita da ƴarta.
Ah, to shi ne kuma kika wa kina wahal da kanki za ki je ki ci hannun ki ciwo a banza a wofi. Ga hanya mafi sauƙi. Kuma hanya mai sauƙi.
Kai kike cewa ni ce sa'a ki ƙarya kike wallahi.
Ya ce kwa sa'a.
Wallahi.
Hanya mai sauƙi kuma. Hanya mafi sauƙi kina wahal da kanku za ki je ki zuba kanki ciwo.
Godiya nake yaya.
Gobe ma a dawo gidan uban wani. A zo a yi rashin mutunci. Wuce mu je. Mu je. Wuce.
Yawa yaya.
Sai ki san yadda za ki yi da ita. Daga ke har uwar ta ki ashe ma ba ƙarfi ne da ku ba.
Mama. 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 Mama.
Lokacin da aka kawo ni asibitin nan, ban san inda kaina yake ba. Farkawa kawai na yi na ganna a gadon jiya. ‘Yata Jamila ma a nan ta kwana, ita ma aka ba ta gado. Sai da safe likita ya sallame ta, ta tafi gidansu.
A nan garin gidan mahaifin nata yake?
Eh, a nan garin ne.
Ki bani adireshin gidan nasa don ina buƙatar in je in zauna in mata wasu tambayoyi tsakanin da ita.
To.
Yaushe aka sallame ki daga asibiti?
Yau aka sallame ni, ɗazu da safe aka sallame.
Bacin raunukan da aka ji miki kuma aka duba aka dudduba su aka samu miki lafiya kansu, akwai wani waje a jikinki da yake miki ciwo a yanzu?
A'a, babu.
Babu?
Eh.
Me yasa kika takali Umma da mahaifiyarta faɗa har suka ji miki ciwo da ke da mahaifiyarki?
A'a, ba ni na takale su ba, su suka takale ni.
Domin duk sanda na je gidan sai sun ƙirƙiro tashin hankalin da za a yi. Amma ba ni na takale su ba.
Me yasa ba sa so ki je gidan?
Eh to, ni ma ban sani ba. Amma ina ganin rashin jituwar da ba sa yi ne da mahaifiyata. Shi sa ba sa so in je gidan.
A lokuta na baya, lokacin da kike zuwa gidan, makamancin irin waɗannan abubuwan sun taɓa faruwa tsakaninki da su? Ko kuma a'a, sai a yanzu ne waɗannan abubuwan suke tasowa suke faruwa na rigingimu tsakaninki da su?
Eh, zan iya tunawa.
Kamar me?
Bayan nan akwai wata rana muna zaune da mamana, sai mijin ya dawo. Muka gaisa.
Ke, a ke! Wace irin shara ce wannan kina ji kina gwada mun kura a ƙofar ɗaki? Ko dama da bi kika tsiri sharan ne ni?
A'a mama, ina ƙurar take? In kika yi haƙuri duka tsakar gidan zan share ga baki ɗaya.
To bari ki jin gaya miki, kina ji na? Ki ji ni da kunnenki. Daga yau in zaki shara ki tsaya iya ƙofar ɗakin uwarki. Kar ki ƙara zuwa ƙofar ɗaki na da shara, saboda tun kan a haife ki nake share ƙofar ɗaki na, ba kuma sharar ki na zauna nake jira ba.
To shikenan, ki yi haƙuri mama. Amma bari in share ƙofar ɗakin mahaifiyata, in Allah da ba zan ƙara zuwa na wurin in share ba.
Sai ka ce wata mutuniya arziki. An zo za a taka 'ya'yan masu gida ko? To bari ki jin gaya miki, ba ku isa ba, daga ke haƙuwar take a tafin hannuna kuke wallahi. Kin ji na gaya miki.
Kai, amma gaskiya dai abin da ba. Saboda Allah a ce daga yin hutu sati ɗaya ku koma?
Mama, saboda extra lesson ne fa aka ba mu sati da ɗaya, amma akwai ɗaliban da aka ba su wata ɗaya.
To, shi kenan.
Kuma
Na dai ba a samu an ɗan huta ba.
Ni mama na kusa.
Salamu alaikum.
Kusan ki tafi ki bani? Wa alaikum salam.
Wa alaikum
Alhaji. Malam sanda dawowa.
Jamila 'yan makaranta.
Sanda zuwa malam.
Har an samu hutu kenan.
Eh.
Ikon Allah. Ikon Allah lafiya.
Ina wuni?
A ta zo ta so zo mu je daki sai mu gaisa. Ah, ikon Allah. Mu je sai mu gaisa daga daki.
Ba ɗakin da za ta shiga. Ha? Ai yau girki na ne ba na uwarta ba ne. Ta bari ranar girkin uwarta sai ta bi ka ɗakin sai ku je ku zauna, in ma kwana za ku yi da ita sai ku kwana.
Ba yaya, menene haka? Me Jamila ta sani game da al'amarin gidan nan da sai kin nuna mata? Kawai dan ta su je su gaisa shine na irin waɗannan maganganun marasa daɗi?
Na yi fitinar ya zama fitinar. Duk gaisa da suka yi a nan bata isa ba sai ta bi shi har cikin ɗaki saboda ita ce yaso? Eh, to ba ranar girki na ba. Yawwa, in kuma ta isa ta saka kafarta a cikin ɗakin yau ki ga ɗan biki ba gai dangi.
Jamila.
Wai dan Allah dan Annabi ke.
Zo ki zauna.
Ke shi kenan saboda Allah ke ba za ki girma. Duk wata tuna a gidan ki tare ita.
Ai shi kenan malam, shiga ɗaki abinka. Shiga ɗaki.
Ai ba sai kin ce ya shiga ba ai. Na san abin da zaka ce ai dama. Duk sharar da aka ɗebo a gidan nan dama ni ake zubawa saboda an tsane ni ba a so na an tsani 'ya'yana kuma. Amin. Na gaba zai kyauta. Yawwa. Cusa kai ba farjini. Kuma mutum ya gaya min rama wallahi ba wanda nake
Ki taho mana kuma wannan wasifa wannan ai ta kala fada ne.
Yanzu da me kike buƙata?
Mama, duk abin da kika gani.
Hmm?
Duk abin da
Duk abin da kike so za ki gaya min. In dai bai fi ƙarfi na ba ai zan miki, kin sani. A fara tanaji tun da wuri tun da wannan karan hutun ba mai nisa ba ne.
Bayanin da kika yi min, ba kya samun walwala, ba kya samun sakewa idan har da tana nan a cikin wannan gidan. Sa'ilin nan ba kya samun walwala.
Eh, ba na samun walwala. Da duk lokacin da na je gidan, ina cikin ɗakin mahaifiyata tun safe har dare. Saboda da zarar ina fitowa, za su tokale na faɗa, ko ita, ko ‘ya'yanta.
Tana da ɗa?
Eh, tana da ɗa, wani wanda na faɗa maka mai shaye-shayen nan Nasir.
Ok. Nasir, dama kin taɓa samun wani matsala ne tsakaninki da shi a baya?
Eh, mun taɓa samu, saboda akwai wata rana da na je gidan.
Dan iyayenki ne kike wa dariya? Na ce dan iyayenki ne kike wa dariya?
Ni ba da kai nake yi ba.
Dan ba da ni kike ba, da uban wa kike? Uwar wa kike yi?
A'a, kaka ƙara zagin uwata.
Na ce da uwar wa kike yi dan ba da ni kike ba.
Na faɗa maka ba da kai nake ba, karatu.
Me ya haɗa ki da shi?
Wai mama, karatu nake, wata ƙawana ne ta turo min da abu. Ina karantawa sai ne dariya, kawai ya zo wucewa wai ina mai dariya, kuma wallahi wallahi ba da shi nake yi ba.
Rantsi da Allah dama ke na tsane ki. Na tsane ki.
Ƙara zagin uwata. Kaka ƙara zagin
Burma mata hannu ba.
Duk ina jin duk abin da suka yi ina cikin ban ɗaki. Dariya kika yi mishi. Kuma me yasa baka tsinka mata mari ba da ta yi maka dariya? Ba ka da kunya.
Oh. Amma dama tara ta nake yi. Na rantsi da Allah tara ta nake yi. Wata rana ko wallahi da ki na rantsi da Allah na saka mata hannu a baki. Allah.
Sai a kariya kin amma ba da ita ba.
To ko ke za ki tare mata ayi da ke? In kin isa ki zo ayi da ke mana.
Ai shi ke. Magana ya ƙare ba dai ke haka kika faɗa ba.
Me yasa da ta yi maka dariya baka tsinka mata mari ba? Daga yau in ta sake maka dariya, tunda yar mara kunya ce, ka wanke min ita da mari ni na sa.
Wallahi da ki tas. Na rantsi da Allah na buge ta.
Ce ka tafi ɗaki. Marasa mutunci, ku zo gida ku kane kane ku ce sai kun hana ƴaƴan masu gida sakewa.
Allah ne ya kiyaye, domin duk lokacin da na je wurin mahaifiyata sai sun takale mu faɗa. Ban sha za a kawo yanzu ba su raunata ni ba ni da mahaifiyata.
Idan aka je kotu ana buƙatar ki zo ki faɗa haka kika faɗe su.
Kar ka damu ofisa, duk inda na je zan faɗi wannan maganar da na faɗa.
Ina so ki gaya min gaskiya a duk abin da na tambaye ki. Ke ce Delu?
Eh, ni ce.
Ana zargin ki da yunƙurin kashe kishiyarki, ke da 'ya'yanki ta hanyar duka. An yi haka?
Tabbas mun aikata, da ni da 'ya'yana Nasir da Umma muka yi mata dukan tsiya.
Me dalilin yi mata haka?
Saboda duk duniya ba mu da abokiyar gaba da ta wuce ta. Ba ma son ta kuma ba ma son mai son ta. Kuma ko yanzu idan ta maimaita mana abin da ta yi mana, a shirye muke da mu sake mata wani dukan da ya fi wancan.
Delu, me yasa?
Saboda mijina baya ƙaunata, amma ita yana ƙaunarta. Baya ganin mutuncina, ita yana ganin mutuncinta. Ba ni da ƙima da martaba a wajen mijina, amma ita tana da shi.
Shi mijinku shi ya haddasa duk wannan rigingimin kenan a tsakaninku da ke da kishiyarki.
Tun kafin ya auro ta ta shigo cikin gidan ya dasa min tsanarta a cikin raina. Tun kafin in san ko ita wace ce na ji na tsane ta.
Kenan mijinki shi ya haddasa duk waɗannan rigingimun da suke faruwa a cikin gidan tsakaninki da ke da kishiyarki.
Shi ne.
Delu! Delu!
Na'am malam.
Haba Delu. Wai dan Allah kwaɗan zogalen ne har yanzu?
Ga nan zuwa.
Kaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To malam gashi. An gama.
Haba Delu.
Shikenan.
Kwaɗan zogale sai ka ce kina kwaɓa kankare awa ɗaya. Awa ɗaya ana kwaɗan zogale?
To ba gashi dai na gama kwaɗanta ba. Haba malam, me yasa kake da ƙorafi ne ni haka? Haba.
Allah dai bani kuɗin aure wallahi tallahi. Shikenan mace idan ta ga ita kaɗai ce sai yadda ta ga dama za ta a gida?
Au. Au. Ikon Allah an zo gurin. To menene in ka ƙara aure malam?
Kana so ka burge ni, a yau yau ɗin nan za a ɗaura maka aure kuma matar ta shigo cikin gidan. Ce maka aka in ta zo a kaina za ta zauna? Abinda in ta zo ba a kaina za ta zauna ba, a nan za ta zauna inda kake kan kujera.
Delu? To. Delu!
Malam ka da kenan.
Na dawo Delu. Ina kika je ne?
Zuwa ne na duba matar kawu, an mata aiki ba ta da lafiya. Can na je.
Delu kenan. Amma yanzu saboda Allah Delu, kin san cewar zaki tafi wani waje shine sai ki bar gidan a hangame. Idan wani mugun ya zo mana illa ba.
To kuma tunda mugun bai zo ba meye na wannan surutun? Tunda dai bai zo ba ai shi kenan ko?
Gaskiya ne. Shi yasa aka ce mai mace ɗaya na ganin takaici. Allah ya bani. Insha Allah aure zan yi ko don huce takaici.
Yo kai ai mace ɗaya ta rufa ma asiri malam. Wallahi tunda yanzu ko dubu ne suka zo duk bayana suke. To kuma meye a cikin wannan?
Eh.
Ba wani abu. Shikenan ko? Na dawo.
Shikenan, ni ma na dawo. Allah ya kyauta.
Ta yaya waɗannan duk al'amuran suka faru tsakaninki da kishiyarki a kuma gidanki? Za ki iya gaya mu? Ina jinki.
Shi yasa tun kafin ya ƙara auren na tabbatar da cewa duk wanda zai auro zai aure ta ne a matsayin ya gaji da zama da ni. Kuma na san zai fifita ta a kaina. Shi yasa tun lokacin da ya zo min da labarin zai auri Hauwa, na ji ba mu da wata abokiyar gaba kamar ta da ni da 'ya'yana. Malam ke. Ka ce kayan sallah har sun soma zuwa kai wannan atamfa ko daga gani za ta yi min kyau.
Allah ko?
Abba. Wani za mu sha ɗinkuna.
Wannan a ɗinke suke.
Amma ko akwai zaɓe.
Wannan ma kin
Abu wannan sallah har ganin sarki za ni.
Gani?
Har kallon sarki da ni za a in za ku tafi.
To!
Gaskiya.
Ta buɗe da kanki.
Kayan sallah sun yi malam.
Amma fa ba kayan sallah ba ne.
To kayan me?
Wallahi kayan da na ƙirji ne na faɗin kishiya.
Magana auren ta tabbata kenan.
Eh, alhamdulillah ta tabbata wallahi. Wallahi ko.
Ba ina aka samu matar?
Ko, yan nan cikin gari ce, ai yar gwagwarwa ce. Eh.
Gwagwaro kuma?
Eh, sunanta Hawwa'u. Wallahi.
Lalle malam. Haka ne. To a yi mu gani in tusa za ta hura wuta.
To za ta hura mana. Delu? To ai wannan ki zo ki kinga ki zo ki shiga da kayanki.
Duk take-taken mahaifinku so yake ya ci mutunci na ya tozarta ni. Na sani wannan auren da yake so ya ƙara don ya ci zarafi na ne, ya mai da ni saniyar ware a cikin gidan nan.
Mai ki haƙuri ki daina kuka. Babu wani abu da zai faru. Ta zo gidan ai ga mu ga ita nan. Kin san ba yadda za mu barki a wulaƙanta ki. Baban ma kanshi bai isa ba, ballantana ita. Ki daina kuka don Allah.
Shikenan Umma. Na gode, Allah miki albarka. Na gode. Tun ranar da ta sako kafarta ta shigo cikin gidan muka so sato kasa katsi da ita da ni da 'ya'yana. Saboda mun san an auro ta ne saboda ana son ta. Ni ba a so na.
Delu, to yanzu da kuka far mata da duka ita da 'yarta, idan da akasi aka ce kuma ta faɗi ta mutu, me kike tunanin shari'a za ta ɗau hukunci a kanku? Me kike tunanin? Za ki ce an miki adalci ko miki adalci ba?
Mun hau dokin zuciya ne.
Saboda haka duk irin abin da za a yi mana za mu iya ɗauka in dai akan Hauwa ne.
Shi ku a koda yaushe a lokacin da ka hau dokin zuciya baka san irin abin da zai dawo maka da shi ba, au alheri au rashin alherin wannan. To amma ki sani duk waɗannan abubuwan da kika faɗa ke kika faɗa da bakinki, ba ni na tirsasa kika faɗa ba. Saboda haka idan na rubuta takarda yanzu ga ta na yi fayilin aka tura ku kotu, duk abubuwan da kika faɗa shine alƙali zai bi ya kuma ku alƙalanci akan abin da ya gani a rubuce. Kin yadda?
A je kotun.
Shikenan.
Allah ya sa in kin samu lafiya mama, kake yanke shawaran zaki koma cikin gidan nan.
To zancen komawa gidan nan dai kam gaskiya babu shi Jamila. Domin na gaya wa malam cewa ba gaskiya ina da sharaɗi ya neman min wani gida, amma ni ba zan sake koma gidan wannan masifafiyar matar ba gaskiya.
Mama, ni kawai ya sauwaƙe miki. Wannan wani irin aure ne.
Jamila, ai ba a ba aure ba. Dole za a yi aure, za a zauna haka ne? Hmm? Ai ba zai yiwu ba.
To mama, irin wannan auren me amfaninsa? Me amfaninsa?
To, ko ka ce ba za ka zauna a wannan gidan ba ka fita, shi ma can inda za ka je ɗin, ka san ina za ka faɗa? Kawai dai ya raba mana gida, in ya raba mana gida shi kenan an zauna lafiya.
Wa'innan mutanen mama, ko canza gidan za a yi, wallahi sai sun biyo mutum da fitinannu ne.
Alhaji, na zo ne na baka haƙuri game da irin abin da Delu ta aiwatar. Wato, mu kanmu 'yan uwanta gabaki ɗayanmu ba mu goyi da bayan abin da ta yi ba wallahi. Kuma Alhaji ka sani, shi hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka jefar. Ka yi haƙuri Delu, ka je ka yi belin ta dawo ɗakinta.
A gaskiya Kawu Lawal, in baccin ka zo da kanka, wallahi na yi niyyar gaba ɗaya zan ƙyale ta ne ita da 'yan sandan, in ya so ta ga idan akwai riba. Ni tunda muke da kai baka taɓa zuwa ka ce min wani abu ga abin da zan yi in yi maka musu a kansa ba. Ni ba butulu ba ne, ba zan manta ba. Kai ka bani auren Delu. To amma abubuwan da Delu ta aikata da ita da ‘yarta, wallahi na yi niyyar ne in bar su da su da 'yan sandar, in ya so wataƙila Allah zai sa ta hankali.
Haka ne.
Amma ba komai. Tunda ka yi magana zan ji.
Gaskiya ne, duk abin da ka faɗa wallahi duk mun ji. Kuma mu ba abin da za mu ce ma sai dai ka ƙara yin haƙuri, cikin haƙurin da kake da shi ka ƙara haƙuri. Ka je ka yi belinta.
Delu? Delu? ‘Yar uwarka ce, amma wallahi Baba Lawan ina gaya maka al'amarin Delu, Delu tana da wuya sha'ani.
Allah sauƙi.
Amin. Na gode.
In Allah yadda, in dai har ta dawo za mu ci gaba da yi mata gargaɗi in Allah ya yarda.
Allah sa ta ji.
Alhaji Musa, mijin Delu da Hauwa. Dama ko baka zo ba, musamman zan sa a kirawo min kai domin akwai tambayoyin da nake so ne maka.
Masha Allah, ina jin kiran ka dai.
Alhaji Musa, kana ina gidanka ya hargitse da tarnaki ta kai har da doke-doke har da zub da jini?
Ina kasuwa wajen neman abinci.
Alhaji Musa, me yasa tun san da muka yi arrestin ɗin iyalinka baka yi ƙoƙarin ka zo ka yi bincike ko ka bi ba'asin abin da yake faruwa akan iyalinka da 'ya'yanka ba?
To, a gaskiya ranka shi daɗe. In ban da baki da aka bani, ni na ƙudurci aniyar a zuciyata ba zan tako ofishinku ba akan wannan magana.
Matarka Delu Ta gaya mana duk abubuwan da suke faruwa a cikin gidanka wanda kai kake nuna bambanci tsakaninta da ɗaya abokiyar zamanta, wanda shine ummul aba'isin haddasa duk waɗannan rigingimun a cikin gidanka.
Ranka daɗe, dukkanin wannan zancen ta ƙirƙira ne kawai ta faɗa maka shi, amma ni gaskiya babu wani bambanci da ke nuna tsakaninsu. Dukkanin abin da na baiwa waccan matar, ita ma babu wani abin da na rage ta da shi.
Bambancin da Delu ta ce kana nunawa tsakaninta da Hauwa shine a matsayinka na mijinsu akwai abin da kake wa abokiyar zamanta wanda ita ba ka yi mata na zamantakewar rayuwa.
To, wannan kuma ita faɗa, ni ban san wannan bambancin ba gaskiya.
Amma Alhaji Musa, ka sha faɗa wa Delu za ka ƙara aure saboda ba ka jin daɗin zama da ita waccan.
Eh, kusan haka ne, saboda ni gaskiya Delu ba ta mun biyayya yadda ya kamata ne. Kusan wannan ma shi ne dalilin da ya sa na auro ita Hauwa.
Ita Hauwan ta san kana jin haka a ranka?
Eh, hakika tunda mukan tattauna, mun sha tattauna ma irin wannan batu ne da ita Hauwa.
Kafin ta shigo gidan ko bayan ta shigo ko tun kafin ma ta shigo cikin gidan?
A tun kafin ta shigo.
Tun kafin ta shigo. Malam Musa,
Ranka shi daɗe.
Matarka Delu ta faɗi gaskiya da ta ce kana nuna mata bambanci. Domin shi kishi wani abu ne wanda yake da illa kuma yake da tasiri a zukatan mata. Ba ma ya mace ta fahimci sanda kake mata na baki ne bai kai zuci ba, kamar yadda ita Delu take fahimta cewa sanda kake mata ya fi wanda, ko kuma sanda kake wa ainihin amaryarka ya fi wanda kake mata. Don haka za ta iya ɗaukan kowanne irin mataki da ita da 'ya'yanta don ganin sun ƙwato wa kansu 'yanci.
Gaskiya ne ranka shi daɗe, amma sai dai kuma wallahi ni ban taɓa kawo hakan a raina ba.
To, wannan abin da ka faɗa kai ka faɗa da bakinka, ba kuma ni na tirsasa ka ka faɗa haka ba. Idan aka tura ku kotu, za ka yi bayanin haka da kanka. Dama tunaninmu a yi sulhu a nan wajen ta yadda zai yiwu, amma na fahimci sulhun nan ba zai yiwu ba, dole sai an je kotu. Don haka za mu yi filing ɗin case ɗinku, za mu tura ku kotu. Wannan shine last option da muke da shi a kanku. Bail is free. Mun yi detaining ɗinsu ne saboda wani dalili, kuma za mu ba da su a tafi da su.
Allah ya samu dace.
Gidan mijina shi nake buƙata na zauna lafiya.
Ke ce Umma?
Gidan mijina ba ni san wasu masu zaman lafiya.
Eh, ni ce.
Darajar ka tana gidan mijinka, mutuncin.
Menene alaƙar ki da Delu?
Mahaifiyata ce.
Menene alaƙar ki da Hauwa?
Matar mahaifina ce.
Tana matar mahaifinki, kika rufe ta da duka har kika farfasa mata ciki? Kame?
Inspector, kamawa ta yi, kuma duk abin da ya faru ita ta janyo.
A bayanin da muka samu a bincike, Umma, kin baro gidan mijinki kin zo gidan Delu. Kin samu Hauwa, kin kama ta duka. Haka ne?
Akan Jamila ake ciwo mahaifiyata mutunci kuma ake nuna mana bambanci.
To, Umma, ya aka yi kika san mahaifinku ya ci zarafin mahaifiyarku?
Mahaifiyata ta kira ni ta shaida min haka.
Umma, lokacin da mahaifiyarki ta kira ki ta gaya miki abin da ya faru, kin yi bincike don ki tabbatar da abin da ta gaya miki gaskiya ne ko kuma a'a ba haka ba ne?
A zatonka mahaifiyata za ta mun ƙarya ne?
Yawwa 'yan mata na, to sa hannun rigan ko? Yawwa baby. Ba gashi kin yi kyau ba yanzu? Ko baki gani ba? Baba yanzu kin nuna mashi kwalliyan ki ko? Mama? Hello?
Mahaifinku ne yake nuna min iyaka ta yau a gidan nan, Umma. Kawai ni dai gara in haƙura da zaman gidan nan in tafiya ta.
Me ya faru kuma?
Kawai wai saboda Jamila 'yar wajen Hauwa ta zo hutu na hana ta abinci, shi kenan Umma ya rufe ni da zagi ta uwa ta uba, biki ga cin mutuncin da ya mun ba.
Saboda wannan ƴan iska za a wulaƙanta ki a gidanmu? Ba zai yi ba.
Ca ne kawai gara na ban mishi gidan tunda dai ba a so na kuma ba a son abin da na haifa.
Babu inda za ki je, gani nan zuwa. Yau a gidan nan akwai masifa da bala'i. Dukkan su ba wanda ya ishe kallo daga ita Jamila har uwarta. Gani nan zuwa, ki jira ni.
To sai kin zo.
Umma, kafin mahaifiyarki ta kira ki a waya ta gaya miki abin da ya faru tsakaninta da mahaifinki, dama akwai wata jiƙaƙƙiya ne tsakaninki da ke da Jamila?
Akwai.
Menene? Me ke faruwa tsakaninku?
To, Jamila, don Allah don Annabi a kula, a kula da karatu don Allah.
Insha Allah.
Kar a biye wa irin shashashin ƙawayen nan a je a ta shiririta. Kin ji? Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ai haƙuri yayi abubuwa ba yawa. Alaikum salam.
Salam. Ummi.
Ga wannan makaranta za ta koma.
Ikon Allah.
Gashi sai Sai a kuɗin mota.
Malam. Irin wannan hidima haka? Ga wasu kayan kuma ga kuɗi.
Ai to wannan ai na mota ne.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. An gode.
Kin gwada ɗinkunan duk sun miki ko?
Eh.
Alhamdulillah.
To an gode. A'a, Allah ya saka, Allah ya ba komai to.
Na sauka lafiya.
Sannu baba.
Za ki iya?
Eh.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya ba
To umma.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Gidan naki.
Allah ya ba da sa'ar jarrabawa.
Lafiya kalau.
Ji da lafiya. Ya shi mai gidan naki?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Abba, ina son ganin ka.
To lafiya dai ko?
Lafiya.
To ma gana anan ne?
Ina wuni?
Ne daga ciki mana.
Tana gaishe ki.
Eh, lafiya lau, lafiya lau, ummi, ya gida? Ai ka
To je ki shiga daga ita dan ita babu ta ki gane ne. Shiga mu je ɗaki na sai.
Baba, dama so nake na faɗa maka fridge ina ne ya lalace. Nake so idan da hali ka cika min. Na cika sai na je a gyara min.
To. Allah da ma jiya kika zo. Da sai in ce za ki samu wani abu. Ma yanzu kin ga ɗan abin da nake da shi shine akan ɗan haɗa ma ita wannan yarinya Jamila ɗan abubuwa na makaranta. Ma yanzu in banda abinci ma Allah tuba yanzu mai ba kuɗi. Kowa na ta tsitsi haka ake ta ririta wallahi. Hatta ɗan cefanen da ake yi wallahi ɗan dai kawai dai yi ake da ana da murgina ana ta riritawa ne. Sai dai ki haƙuri sai wani lokaci. Amma yanzu kan gaskiya ba wani abu da za ki samu.
To, na gode baba.
To leƙa sai ki ga ki gaida mata mahaifiyar ta ki.
Umma, a kan idona ya ɗau kuɗi ya ba ma Jamila, amma ni na tambaye shi ya ce min bai da kuɗi. Ina gani wallahi wallahi inda a ce na san cewa in na tambaye shi zai hana ni. To Jamila ko ba za ta bi gidan ba sai na kwaci kuɗin nan ko da tsiya ko da arziki, dan ba gidan ubanta bane.
Ai sabon shi ne. Ai ya saba da rashin adalci in dai malam ne. Ai in dai kika ji malam ya ce ba shi da kuɗi, to mu ne muka tambaye shi. Rashin adalci ai ya riga ya saba da shi. Duk lokacin da kika ji malam ya buɗe baki ya ce ba shi da kuɗi, to mu ne muka tambaye shi. Amma waɗannan da ke gani ba sai sun tambaye shi ba, zai ɗauka ya ba su.
Umma, Baba ba shi da adalci ko kaɗan a rayuwarsa, kuma idan har ya ce haka zai ci gaba da yi, to wallahi ba zai zauna lafiya ba.
Yanzu kenan kun gani da idonku. Ai da in na gaya muku ba kwa yadda, amma yanzu da yake idonki ya nuna miki kin gani, kin ga ai yanzu kin yadda ana yi ko? Gidan nan biki san irin zaman da nake ba, haƙurin da nake ci a cikin gidan nan Allah ne kaɗai ya sani akan wannan figaggiyar yarinyar Jamila.
Umma, amma ita Jamila ba ta taɓa nuna wani laifi akan kyautatawar da mahaifinku yake mata ba. Don haka ina ganin ba ta da laifi.
Ba ta taɓa nuna min gadara ba, sai dai mahaifiyarta.
Yaya! Yaya! Yaya!
Wannan kiran kuma fa.
Lafiya? Farin ciki ne ishe ni yaya. Shine na zo in gaya miki ke ma ki taya ni murna. Yanzu nan Jamila ta bugo min waya ta ce ai jarrabawar su ta yi kyau wallahi.
Abu yayi kyau, Allah sanya alheri.
Amin ya Allah, amin.
Daga nan kuma sai ina?
Sai jami'a insha Allah.
Jami'a kuma? Ke fa kika ce babanta ya ce ba za ta je jami'a ba, aure zai mata.
To ina jin akan magana kuɗi ne, ni kuma insha Allah duk yadda zan yi zan gana insha Allah ta yi karatu.
Ke Hauwa, magana kuɗin karatu fa ba abun wasa ba ne.
Allah ya yarda duk abin da zan yi, duk faɗi tashin da zan yi, zan yi Allah da ingata inda na gaza. Malam zai taimaka min, dama ya ce ai shi ma zai taimaka min saboda yana son ta yi karatu.
Haka ne, da yake ku ne zai iya taimaka muku.
A'a, a'a ummi, ba ummi. Ai ko malam ba daga nan ba. Duk wanda ya zo da malam buƙata wurinsa, in kika ga bai ba to malam ba ya da shi ne, amma yana yi wa kowa ba mutum ɗaya ba.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah, na gode. Na je dama bari in gaya miki.
Eh, na ji.
Shikenan. Don haka idan akwai wani abu da muke ƙara buƙata mu tuntuɓa a gare ki kafin a shigar da ku kotu, zan sa a kawo min ki kuma in tambaye ki abin da nake buƙata, sannan ki gaya min abubuwan da nake so in sani. Kin ji magana ta?
To.
Shikenan. Nasir, ka gaya mun gaskiya. Me ya haɗa ka rigima da matar mahaifinka har kake ci mata mutunci?
Eh to ai ofisa ita ce take yawan hayo, tana yawan hayewa mahaifiyata ce. Kuma yanzu shi ne yasa nake kawai kwaikwaya mata rashin mutunci ne ma tunda tana haye mata da yawa.
Lokacin da ka shigo gida ka zo ka tarar ana rigima tsakanin mahaifiyarka da matar mahaifinka, me ya kamata ka yi? A tunanina kamata ya ce ka shiga tsakiya domin ka sasanta su. Me yasa baka yi haka ba?
A ofisa, ofisa, uwa fa aka ce fa, uwa, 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 ko a tafsiri ai girmama uwa sosai ofisa. Ta yaya maganar sasanci kuma a bai taso ba ofisa, zo samu ana dabba da a kifar da mahaifiya ta kuma ga cewa sasanta. Ha ba ofisa, ai dole ne kawai haɗuwa muka yi kawai muka kifar da su da ita da yar tata kishiyar uwata, kuma za ta kifar da uwata ofisa, kuma ka ce in sasanta.
Dama an faɗa cewa kana yawan dukan ita matar mahaifin naka a duk lokacin da kaga dama. Me dalilin da sa me taimaka kake yawan dukanta akan me?
Rashin mutunci take wa mahaifiyata, tana mata rashin mutunci ne kuma ba da za in gani in kalla in ɗauke kai, dole ne mata hukunci daidai gwargwado iya abin da ya samu. Kuma wannan shi ne kawai. Za ko kai ne ai kana cin mutuncin mahaifiyata.
Shikenan. Wani rashin mutunci da taɓe mata kuma wacce rana ne wacce ka sani?
To bisa maganan gaskiya ba zan iya tuna ranan ba.
Amma dai ba na manta wannan lokacin a shigo gida kawai na samu ana cacan baki tsakanin mahaifiyarta da ita kishiyarta ta. Shine kuma na zo na samu ko ana ta sasa in sa ana cece kuce bisa. Lokacin ina shigowa na so kai na kullo kai kawai shine.
Hauwa! Hauwa! Hauwa!
Na'am.
Fito, munafuka. In yi halin kuma daji.
Lafiya kike kai min irin wannan makwarocin kira?
Au, amma tambaya ta kike lafiya bayan munafunci na da kika je kika yi a gurin malam? Kawai daga mun yi magana kuɗin cefane da ke shikenan sai ki ɗauke ki je ki gaya mishi?
To me laifi dan na gaya masa cewa ragowar kuɗinsa yana hannunki? To ke in ba ta manufa ce da ke ba, me yasa ba za ki bashi kuɗinsa ba?
An ki a bashi. Ba za a bashi kuɗin ba, in daga gidanku aka ka ki karɓa ki bashi mana ke.
Delu.
Sunana.
Ni ba zan ce yayan ba.
Kar ki faɗa sunana kenan, gaya min.
Ki fa sani ina raga miki ne ba don ko ba sai don mutunci da yara. Ban ga dalilin da zai sa ki dinga min tsawa kina min ihu kamar wata yarki ba.
Au. Ni ke gaya wa haka, Hauwa?
Au, to wa zan gaya wa? Da wa nake magana?
To me kike nufi?
A ke dai kai da ban san me kike
Duk abin da kike nufi, ni shi nake nufi.
Au to.
Ni shi nake so. Me kike so? Me kike so a gidan nan?
Ni ba faɗa nake nema da ki ba, amma ki saka min riga ki daina zagi.
An ki a saki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Hauwa Kulu yau kuma damba da tsohuwa ta.
Ha kawai ka gaba abin da ne mata take nema ta rufe ni da duka daga yar magana ta haɗa ni da ita.
La ilaha.
Ni da ban haifa ba ko?
Kwarai.
Da kowa.
Eh.
Kwai Allah.
Da balai. To na rantse da Allah yau ran kowa sai a ɓaci a garin nan.
Shikenan saboda ni ba ni da 'ya'ya ko?
Eh.
Ba ni da kowa.
Yau za ki ga 'ya'ya na rantse.
Ina da Allah.
Za ki ga 'ya'ya. Zaki ga Allah. Zaki ga Allah.
Ka yadda ka buge ta ba so ɗaya ba, ba kuma so biyu ba. Haka ne?
Haka ne, zahiri wannan haka yake.
Good. Nasir.
Bisa.
Me yasa duk lokacin da zaka dawo gida kake dawowa a buge? Baka tunanin a wannan lokacin da kake dawowa a buge mahaifiyarka tana amfani da wannan damar da ta ganka a ciki, idan an ɓata mata rai kai kuma ta sa ka ka aiwatar da abin da bai dace ba ga kishiyarta?
Bisa me ka kuma wani maganan buguwa a nan? Buguwa fa ni ba na zuwa a bugin. Haka dai na sani ta tafi yawo na dai zan je ɗan yama yame na zuba a kai. Kuma nan giya ai giya ba ta bugarwa bisa. Ba ai ka sha ka bugu ba ne shine giya. To ni ba hankali na ke zuwa. Ma bisa kuma ya za a yi ma wai ka ce wai dan Allah tsakanin da Allah da ofisa a ce wai na zo na samu ana rikici da mahaifiyata. Ka ce uwarka ce ofisa a ce kuma ka zo kana bincike. Ai kawai sai dai ka yi hukunci. Abin da ya biyo baya kuma wannan abin da ya biyo baya kenan. Shi ne waje ofisa. Ba buguwa shan buguwa kuma.
Ka kyauta. Ka gaya mun gaskiya da gaskiya.
Wallahi kuwa.
Baka ɓoye komai ba.
Ko tsakanina da Allah lillahi wa rasulihi.
Da a ce ka ɓoye wani abu, da sai na karairaya ka a cikin wannan station ɗin. Ƙwarai da gaske. Sai na karairaya ka, amma ka gaya mun gaskiya. Kuma kai ina da file ɗinka cikin wannan division ɗin. You are a criminal.
Ni kuma?
Of course. Kai.
Bisa ka criminal kuma wannan.
Ba na buƙatar wata magana yanzu a tsara kai, duk abin da nake buƙata da kai ka gaya mun gaskiya da gaskiya baka ɓoye mun ba. Shi sa yanzu babu wani hukunci da zan maka mai ƙarfi. Zan bakka. Yalla bisa mun yi na yi compile ɗin wannan report ɗin na case ɗin ita Delu da ainihin Hauwa Ita yarinyar Ummi da kuma waɗannan kes ɗin na wa'annan yaran da suka zo da shi na ita Delu, wanda ta kawo ƙara akan abin da ya faru tsakaninta da Hauwa da kuma 'ya'yanta Ummi da shi wannan ɗaya namijin. Duk kowanne ɗaya bayan ɗaya na kira shi, na zauna da shi, kuma na ji abin da yake cikin zuciyarsa kuma da abin da ya aikata dukkaninsu. Na tura a kira mijin, sai gashi ma ya zo da kansa. Saboda haka shi ma mun tattauna da shi, duk ya gaggaya mun abubuwan da ya sani da abubuwan da yake cikin zuciyarsa. So na yi gathering ɗin duk informations ɗin. Shi ne na ce to bara in kawo maka don ka sani, idan ana buƙata yanzu sai in kawo su, sai a ɗora zuwa gaba.
Yes, Jeff. Aikin ka yi kyau. Inspector Hamza. Abin da ya rage maka kawai ka je kai ƙoƙari ka ba da belinsu. In ka ba da belinsu sai ka rubuta takarda kuma ka tura su kotu.
Okay, sir.
In ya so daga nan sai su je su girba abin duk da suka shuka.
Okay, sir.
Ina ganin haka shine daidai.
Okay, sir. Thank you, sir.
Ya yi kyau.
Humaira! Ye ɗan baba. To bari mu sori in kake gidan anti ko? Ki wasa da su Ahmad ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da kai na kike?
Daga police station nake, an yi belin.
Saboda baki da mutunci ki fita ba tare da izini na ba. Ki je ki faɗa da matan mahaifinki har ku fasa mata kai?
Amma na saka da labarin duk irin abubuwan da suke faruwa, irin wulakancin da ake wa mahaifinmu. Ko baka da labarin haka?
Ba ruwana da inda kika je, shi sa nace ko da harbe ki za yi ba inda zan je, mutuniyar banza kawai.
Gashi na dawo, in ba a rabe ni ba. Kamar yadda ka so.
Jibana, ina zaki je? Ai duk kayan ki da yake cikin nan ki tattara ina ki ina ki tafi. Na sake ki saki da dama can ki nake jira ki dawo.
Ka sake ni?
Ai na san kin ji abin da na faɗa.
Ka?
Na baki daga yau zuwa gobe duk kayan ki da yake nan ki tattara ki ɗauka ki kai gida. Na sake ki, mutuniyar banza, sha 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 kawai wanda bata san abin da take ba. Zo mu je.
Sai menene? Wata tsiya ce an bar gidan naka ta fi nono fari.
Delu, abin da nake so ne, yanzu tun da kin ga an yi belin ku, duk Allah wannan magana gaba ɗayanta a haƙura da ita, a daina yin ta ma, a daina ɗaga ta. Mu saurari alƙali, mu ji abin da zai ce, kuma abin da hukunci mu karɓe shi bisa ƙaddara.
Wallahi yaya, na riga na ci alwashi. In dai malam ya sake ni akan Hauwa, to ni kuma wallahi sai na kashe ta, sai dai ni ma a kashe ni.
Yanzu ke Delu, duk wannan abin da aka yi ba za ki sadu da ba, ki haƙura. To shikenan, tunda haka kike so, na bar ki, ki je ki yanda duk kika ga dama. Ni na tafi.
Ni yanzu gashi aure na ya mutu, kamar ya sake ni duk a sanadiyar wannan abu.
To sai me dan Kamal ya sake ki? Ya ta sakin daki bana. Maza ne suka kare a duniya? Ki kwantar da hankalinki, kina zaune a nan a shararren guri, sai ya zo ya neme ki duk inda kike. Kan ma ki ƙara damun kanki akai.
Gidan mijina shi nake buƙata na zauna lafiya.
Wannan kotu mai adalci ta yi la'akari da irin kes ɗin da kuka zo mata da shi gabanta. Ta gano cewa wannan kes ne irin na cikin gida. Dalili, akwai kuskuren fahimta a wasu ɓangarori tsakanin matan. Akwai kuma ganganci ɓangaren mai gidan. Bayan bincike da jami'an tsaro suka yi, Da kuma hujjojin da aka samu waɗanda ake tuhuma sun amsa laifinsu. Sai dai hujjojin da waɗannan wanda suka amsa laifinsu suka dogara da su ba hujjoji ne karɓaɓɓu a wajen kotu ba. A dalili sun ɗauki doka a hannunsu. Kotu ba za ta yi aiki da wannan hujja ba, mutum ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar da doka ba daidai ba ne. A bisa la'akari da abin da dokar ƙasa ta yanke wa hukuncin wanda ya aikata laifi, wannan kotu ta yi bincike ta zartarwa da Delu hukunci tare da ita da ‘yarta na ɗaurin sati biyu biyu a gidan yari. Sannan kuma Nasir, wannan kotu ta yanke masa hukuncin bulala 10 sakamakon maye da ya tsinci kansa a cikinsa. Kafin sannan zan yi amfani da wannan dama in yi mana gargaɗi, in ja mana kunne, musamman kai Malam Musa. Ba daidai ba ne mutum ya bar gidansa sasakai barkatai, ba kuma yayin adalci a tsakanin matansa guda biyu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya fifita wannan matar akan wannan matar a cikin gidansa mata biyu, to ranar alkiyama zai tashi da ɓarin jikinsa ya shanye. Duk taron alkiyama idan an gan shi, an san mutumin da yake cinye haƙƙin wannan matar ne ko ya ɗauki haƙƙin wannan matar ya ba wannan. Kotu ta yanke hukunci akan haka.
Mun gode ranka. Godiya muke. To, kamar dai yadda nake ta faɗa ne, dukkaninmu babu wanda bai aikata kuskure ba a irin tafiyar da aka yi ta baya, wacce ita ce ta jawo ma dukkanin wani rarrabuwar kai da aka riƙa samu a gidan nan. Ba zan ce ga guda ɗaya mai laifi cikin ku in ce a'a wannan ce gidan ne, har ni ma a saka ni ciki, ni ma mai laifin ne. Eh, babu wanda shi ma bai tabka nashi kuskuren a irin nashi ɓangaren ba. Kuma rarrabuwar kai a cikinmu kun dai ga abin da ya jawo mana. Mun gaima kiwo kanmu terere mu duniya mun je Allah shi kyauta. Abu ne mara daɗi wanda ba a fatan a maimaita shi. Saboda haka don Allah don annabi, abu ɗaya ya rage mana, mai yafiya a tsakanin junanmu. Mu yafe wa junanmu don Allah, don san annabi da alƙur'ani. Mu yafe wa junanmu domin mu samu zama ikoma mai daɗi irin na ba. Zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Ni dai har ga Allah, wallahi dukkan ku na yafe muku. Babu wacce na riƙa akan wannan abu, ba kowace. Duk wani abu da ta san ko take tunanin ta yi min, da wanda ta sani da wanda ma ba sani, ni wallahi na yafe muku. Yawwa.
To haka ake so. To ni ma a da na hau dokin zuciya ne. To amma yanzu gaskiya ni ma na dawo na yi nadama, na gane abubuwan da muka aikata a baya da ni da 'ya'yana ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka yanzu ina neman gafarar ki Hauwa. Da Allah ki yafe mun a matsayin ki na abokiyar zamana, wallahi abin da ya faru a da insha Allah ba zai sake faruwa ba.
Alhamdulillah ala kulli halin. Gaskiya ne kamar yadda ka faɗa malam, cewa dukkanmu masu laifi ne kuma mun yi kuskure. Kwarai gaskiya mun yi kuskure domin abubuwan da muka yi ne ya haifar da fitintunu da rashin zaman lafiya a gidan nan. Amma insha Allahu komai ya wuce. Kamar yadda ka yafe mana, ita ma yaya ta yafe, to ni ma na yafe duk abin da ya faru da wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba. Dama ni na ɗauke ki yar uwa abokiyar zamana. Tunda ko wani abu ne ya same ni yanzu kafin wani ya zo ke ce a kusa da ni. Kuma insha Allah kamar yadda dama nake ɗaukan yaranki ƴaƴana ne, har gobe zan ci gaba da ɗaukar sa a haka. Allah ya kaɗa fitina. Ya kaɗe mana fitina.
Kuma shi kenan su ma insha Allahu yara in Allah ya yarda da shi Nasirin da ita umman duk zan same su zan gaya musu.
Yanda suka ɗauke ni a matsayina na uwa a wurinsu, to ina so ke ma su ɗauke ki a matsayinki na uwa, tunda dai matar ubansu ce. To shine.
Ni ma ɗin zan yi masa magana.
Insha Allah, da ni har ita umma ta aika ta zo, in ta zo sai mu zauna gaba ɗaya da ku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya fi mana gaba.
Amin da san annabi.